Musamman saboda mu ammawa, wani abun idan aka faɗe shi, wani yana Tijjaniya, wani yana ɗariƙar Ƙadiriya, amma wataƙila shi supporter ne, ba baya zama yana zama, amma za a faɗi wani abu idan ya ji an yi shiru a tunanin sai da ganin cewa a su malam wani ai sun yi magana, sun yi magana ba an rasa ma wanda zai yi musu raddi, a wannan abu ma akan gaskiya suke da yawa an ja mutane haka. To sai wayannan bayan Allah suka ce to ba za a yi shiru ba, lallai wannan zaman yana da amfani a ringa yinsa, ba wai iyaka wannan ba, a'a, in aka fara yin wannan duk ko munasaba ko ba munasaba ba, insha Allah za a ringa zama akai-akai a cikin birnin Kano da kuma wajen Kano. Alhamdulillah, a gurguje saboda lokaci za mu fara taron mu da albarkar Annabi alaihi salam. Za mu buƙaci a liman Malam Tukur ya buɗe mana taro da addu'a a wannan wuri mai girma da albarka. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce salati 10 ga Annabi. Ya taso? To ya mana. Shi Ahmad.
To masha Allah.
Amin.
Masha Allah. Wannan zama Allah ya albarkace shi. Abin da duk za a faɗa Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Kuma Allah ka ba da fahimta da basira da ganewa cikin wannan al'amari alfarmarsa a wannan matafiya. Allah kuma ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Yadda aka zauna lafiya a wannan guri, to Allah ya sa kowa a tashi lafiya, kowa ya je gidansa lafiya. Amin salim. Ya sayyidi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa la alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma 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 wa huwa al-aliyyul azim. Fatiha salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. ما شاء الله.
Maliman Allah ya saka da alkhairi. A gurguje bayan buɗe taro da addu'a, za mu nemi albarkar wannan guri ya zamto ya albarka. Mu nemi albarkar littafi mai girma. Muna neman na'ibi na wannan masallacin, Malam Samin, ya zo ya buɗe mana taro da karatun Ƙur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة، فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Alhamdulillah. A komai ya ɗauki saiti. Insha Allah a gurguje za mu shiga taro gadan-gadan. Amma kafin nan a fara muhadara, za mu so mu kirawo wanda shine shugaban zama ya zo ya wa al'umma da suka taru a wannan gurin maraba. Ina farin cikin gayyatar Gwani Hafiz Gwani Muktar ya zo ya gabatar da jawabi na maraba ga mahalatta wannan taro mai albarka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa, kamar yadda kuka ji kuma kuka gani, wannan zama ne wanda aka yi shi domin ƙara fito da martaba da daraja ta manzon Allah. Dama ba buƙatar sai an faɗa, kowa ya sani, to amma kasancewar yadda wannan zamani ya zo, to dole ne a ringa maimaitawa. Don haka muna wa kowa barka da zuwa da sunansa da lakabinsa. Yadda aka zo lafiya, Allah ya sa a koma lafiya. Sannan kowa ya buɗe kunnuwansa na zahiri da na baɗini, ya buɗe zuciyarsa domin ya kwankwaɗa abin da zai kwankwaɗa daga malamai, ya riƙi guzurin da zai isar shi ma a gaba. Muna fata malamai da za su yi muhabara, Allah ya buɗe ƙirazansu, ya sa su faɗa abin da yake daidai. Allah ya kiyaye harshensu daga kuskure, albarkan manzan Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Muna yi wa gwani Malam Muktar Hamza Ɗaiba barka da zuwa wannan gagarumar muhadara wanda jiya da 'yan uwa sun halatta, wadda aka yi ajiya a Sani Mai Nage, malam shi ya gabatar da ita kuma an fa'idanta sosai. Don haka ina jan hankali 'yan uwa a nema wanda bai je ba ya nemi lakcar da aka yi ta jiya wadda gwani ya yi. Wallahi za a fa'idanta sosai kuma za a waraka da abubuwa da yawa. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. To insha Allah ba tare da bata lokaci ba, a wannan lakca din insha Allah za ta ɗauki tsawon awa ɗaya insha Allah, ba daɗi ba ƙari. Mai gabatar da lakca za mu ba shi minti 40. Bayansa muna da masu ta'aliki ƙwaya biyu, za mu ba su minti 10 10. To alhamdulillahi, yanzu ina farin cikin gabatar mana da ɗaya daga cikin gwaraza Wanda aka saba jin su, aka saba, wasu sun saba ganin su, wasu kuma suna jin su ko suna ganin su a social media, amma yanzu ga su ga su. Shine Malam Abbas Hussaini Sadauki, wanda muke masa laƙabi da Sadaukin Faida. Alhamdulillahi, zai zo ya gabatar da wannan lakcar wadda aka yi mata take ko laƙabi da cewa ɓurɓushi na ƙiyayyar Annabi alaihi salatu wassalam a gurin wasu koyarwar wasu wanda suke da'awar cewa su kaɗai ne ahlus sunna, su kaɗai ne ahlus sunna, su suna cewa su suke yaɗa sunnan manzon Allah, amma a cikin yaɗa ta akwai ɓurɓushin ƙiyayyarsa. To kaga wannan ake cewa ba cinya ba a baya. To insha Allah Malam Abbas Hussaini Sadauki, na san a cikin minti 40 nan insha Allah zai hawa ya sukuwa ya zamiya ya ba wa kuma maudu'in haƙƙinsa insha Allah. Don haka Malam Abbas, ina maka maraba a wannan guri mai albarka, kuma ga ɗalibai da shehunnai duka suna sauraron su ji me za su fa'idanta da gurinka. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ربي بجاه أحمد وأحمد ألن لهذا العبد كل جلمد. ‘Yan uwa manya-manyan malamai wanda suke zaune a wannan guri, saboda lokaci ba sai na jero suna ba. ‘Yan uwana almajirai, ina karanta mana sallaman musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da tsantsar baiwarsa ya tara mu a wannan munasaba mai girma, wato maudu'i na difa'i ga janabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A Ibnu Ata'illahi Sakandari yana cewa in kana so ka gane matsayinka a gurin Allah, kai duba cikin me ya tsayar da kai. Wato gwargwadon matsayinka a gurin Allah, gwargwadon aikin da zai tsaye da kai a kansa. Shi kwa aikin difa'i ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin Allah ne tabaraka wa ta'ala. To sai in yi maka baiwa ya zira ka a cikin wannan aikin, to babu abin da za ka yi sai dai ka yi ta sunkuya wa Allah kana gode masa tabaraka wa ta'ala. So da haka muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala akan haka. Wannan maudu'i an ce burbushin ƙiyayyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a manhajin masu da'awar sunna.
To ba na son muhadaran ta tafi, wato ta tafi irin batta cewar waridi ne zai ja ni in dinga bin sa a muhadaran. Da dai hakan za a yi. To amma dai ɗazu sai na ga cewar ya kamata in yi in wa kaina ƙaidi, kada a tafi yawo wasu gurare, saboda watakila aɗifa ta iya fusgarka a tafi wasu gurare. Sai na ga cewar ya kamata in yi ƙaidi kan iya abubuwan da ya kamata mu tattauna akan wannan maudu'i. To da farko sai na ga to shi maudu'in wayya za a bashi suna ne, ko kuma ya za a yi sharhin shi maudu'in. Shine muƙaddiman abin da za mu fara magana a kai. Burbushin ƙiyayyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin manhajin masu da'awar sunna. Me ake nufi da burbushi a yare? Ya kuma za mu alaƙanta kalmar burbushi ɗin mu saka ta a wannan sayaƙin ta ba mu ma'anar da muke so mu isa zuwa gare ta, wato al-ma'anal ma'anawi kenan a cikin siyaƙi. Sannan menene ƙiyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sannan suwaye masu da'awar sunna? Sannan menene burbushin? To burbushin da ya nuna cewar akwai ƙiyayyar a cikin manhajin nasu, kusan su ne wato muhawir na muhadarar wanda za mu tattauna a kai insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Na yi ƙoƙarin ga wani muƙabil ne na kalmar larabci wanda zai dace da ita kalmar burbushi ɗin. Kalmomi kaman guda uku: akwai kalmar baƙiya, akwai kalmar futat, akwai kalmar shaziya. To wadda tafi kusa da burbushi ɗin cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haska mun, sai naga ita kalmar shaziya ɗin tafi kusa da burbushi. Dan an ce shaziya, wato alqita'a as-sagira al-munfasila kenan. Dan wani abu, wato wani abu ya fashe, a samu dan yankin wannan abin da ya fashe, shi Larabawa suke cewa shaziya, mu kuma da Hausa muke ce masa burbushi. To in muna so mu haɗa ta da ma'ana ta siyaƙin, to shine su waɗannan mutanen da za mu yi magana akan cewar akwai ƙiyayyar manzala sallallahu alaihi a manhajinsu, to daga jin kalmar burbushi to ya nuna maka cewar ita ƙiyayyar ba zahira ba ce, ba lamari ne wanda yake a fili ba, a'a, lamari ne wanda yake a cikin burbushi da mazahir wanda suke ƙananu, wadda take maimaituwa take nuna wancan asalin wanda yake maɓarnaci. Wato ta yiwu idan ba malami ba ne kai, ba za ma ka iya ganowa ba. In an ce ai wane akwai ƙiyayyar manzo Allah sassa a cikin sha'aninsa, sai kaga ya za a ce malamin da yake karanta Bukhari, yake karanta Muslim, yake yin tafsiri, yake yin kaza, kuma a zo a ce masa akwai ƙiyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tafiyarsa ko akwai kaza. To shi yasa ina ganin waɗanda suka zaɓi maudu'in sai suka ce burbushi, saboda ba a fili abin yake ba, ƙarshe sai an buɗe maka, aka buɗe maka, aka nuna ma, kai ma da kanka zaka gane cewar eh, lallai abin da aka faɗa haka ne. To a nan gabar, suwaye waɗanda ake cewa masu da'awar sunna? Suwaye su? To su masu da'awar sunnan nan, wato firƙa ce da take da marhala ta ta'asisi, da marhala ta nash'a, da marhala ta taɗawur, da kuma marhala ta kamala. Wato akwai zangon da aka assasa ita firƙar farkon lokacin da aka haife ta kenan, sannan kuma tasowarta, sannan kuma samun haɓakarta da kuma cikarta. Zango huɗu kenan ko? Lokacin da aka ƙyanƙyashe ta a zamanin Annabi Muhammad aka ƙyanƙyashe ta sallallahu alaihi wasallam. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara ƙyanƙyashe wannan, wato ita wannan da'awar a hannun shugabanta na farko, Shine Hurqusu bin Zuhair Tamimi An-Najdi. Wannan shine wanda ya fara assasa wannan fikirar a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya munana ladabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu maganganu miyagu wanda sun koru a raba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan maganganun, wanda ta kai sahabbai irin su Sayyidina Umar bin al-Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ko Khalid bin Walid, Allah ya ƙara masa yadda, auhuma ma'an, ko duka su biyun suka zabura gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka nemi izini ya bassu su kashe shi. Kalmomin da ya faɗa kalmomi ne da akwai riwayar ittaqillaha, akwai riwaya a adil. Wato kaga dai ittaqillaha kalma ce da Allah ya gaya annabi ita, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha. Amma shi kuma a matsayinsa na waye zai ce da manzo Allah wannan magana, zai gaya wa shugaba wannan magana sallallahu alaihi wasallam? To wannan maganar da ya faɗa gashi dai maimaita abin da Allah ya faɗa wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma da wannan sahabbai waɗannan suka zabura, su kansu sun fahimci wannan abin da ya yi ya fitar da shi daga musulunci, ya yi ridda kuma jininsa ya halatta. Suka nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musu izini su kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi, ya ce a ƙyale shi. Malamai sun yi magana akan me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙyale shi. Wasu suka yi maganganun da a malamai ko ka san kowa dai wato kamala ta manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka yi maganganu, manyan malamai ne suka yi maganganun da wato kwata-kwata hankali ba zai karɓa ba, kuma malamai suka raddanci waɗannan maganganun. Abinda suka ce a ƙarshe, abinda ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a kashe shi, ai a gurin ya faɗi dalilin. Ya ce saboda zai haifi waɗannan 'ya'yan banzan, an fahimta, zai haife su. Da haka tunda mashi'a ta riga ta hukunta, ba yadda za a yi a ƙyale shi sai ya yi wannan aikin da aka turo shi yi. Shi ne dalili ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai a tsatsan wannan akwai wasu mutane da za su fita, ɗayanku yana raina sallarsa tare da tasu, yana raina azuminsa tare da nasu, yana raina aikinsa tare da aikinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan kuma sifarsa ma da aka ba da a gurin, idanuwansa a ciki mai kumatu manya, kuma daga ciki aka ce ya ɗage kwarjallansa ma a cikin riwayar. Kaga sifofin da sannan kuma ga su da talliya. Kaga a cikin marahil na ita wannan ƙungiyar ai akwai marhalar shi Ibnu Abdul Wahhab lokacin sa, ai ita wannan talliyar da kuma su kawaris din lokacin da suka fara tasawa, ai alamar su ce ita wannan at-tahlik din. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka a taba shi. To wannan mutum kam yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka ya haifar da waɗannan mutane. Daga wannan lokacin aka samu, bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka samu khawarij. Wannan khawarij irin mutanen wannan mutumin ne wanda Sayyidina Ali Allah ya ƙara masa yadda ya yaƙe su. Da ya yaƙe su, wani ya ce da Imamu Ali, shikenan alhamdulillah allazi abadahum wa arahana minhum, mun gode wa Allah, shikenan gashi nan ya gwada mana su, manzo Allah ya tafa su, ga su mun gansu, kuma Allah ya hutar da mu daga sharrin su tunda ka kashe su gaba ɗayan su. Yace kalla, inna manhum laman huwa fi aslabir rizali lam tahmiluhu an-nisa'u wa la yakunanna akhiruhum ma'al masihi ad-dajjal. Yace a'a, ai ba su kare ba, akwai wanda ko cikin su ba ɗauka ba, na ƙarshen su su ne mutanen Dujal, inji Sayyidina Ali. Na ƙarshen su su ne mutanen Dujal, tare da Dujal suke. Saboda haka su khawarij marhalatun nash'a kenan, shi wancan Hurqusu marhalatun ta'sis, khawarij marhalatun nash'a, shi kuma marhalatun tadawur Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya shine ya zo ya raya, ya ƙara ɗauwara wato afkar ɗin, ya ƙara ɗauwara su, ya kawo abubuwa wanda Wato in kana so ka koma littafin Al-Awasim na Khalifa Dr. Madatai, sai ka je ka ga ɗamat ɗin da Ibn Taymiyyah ya kawo, wanda zai tabbatar ma cewa shine wato wanda yake marhalatu tadawwur na wannan fikirar, abubuwan da ya zo da su wanda duniya ba ta taɓa ganin irin haka ba, duniyar musulunci. Sau da haka tafe-tafe shi kuma manhajin ya cika a hannun ɗan Abdulwahab. Sau da haka duk abin da ake yi ɗin nan zuwa yanzu, to maɓuɓɓuga abin shi da Ibnu Abdulwahab. Duk abin da ake yi ɗin nan to shi ne maɓuɓɓugar abin, shi wannan Ibnu Abdulwahab ɗin shi ne wanda ya zo duk ya kuma raya tafiyar, ya gimshiƙa ta, kuma ya samu dafawa ta gwamnati. Saboda haka sai ya zama aikin ya masa sauƙi. Da haka ya haɗa fikirar kuma sai ta yi sauƙi, ta yaɗu ko ina da ina da ina har ta shigo mana ƙasanmu. Wannan a taƙaice da ta shigo da sunaye daban-daban, a ce mata Izala, a ce mata Ahalus Sunna, a ce mata Salafiya, kuma Izalan ma ta zo ta zama 1, Izala 1, Izala 2, Izala 3, Sururiya, Madakila, 'yan sallama ɗaya, 'yan sallama biyu, 'yan wane ne, duk dai ga su nan, duka su ne. Wannan ba wani rufa-rufa da muka ce masu da'awar sunna waɗannan muke nufi. To sai abu na gaba shine, in an ce ƙiyayya ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ake nufi? Me ake nufi? To kafin mu magana da me ake nufi da ƙiyayya ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bari mu fara faɗar matsayin san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a musulunci. Soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwa, ba abu ne da in ka ga dama ka yi ko in ka ga dama ka ƙi ba. Abu ne da dolan dolan ka yi. Idan kuma ka ƙi, na farko kai dai in baka taɓa ganin fasiki ba, ka taɓa jikinka, kai ne fasiki. Na biyu, ka sani Allah ba zai shirye ka ba. Na uku, ka jira bala'insa tun a nan duniya, irin bala'in da Malam Audu ya gani tun a nan duniya, sannan kan aje lahira kenan. An ji wannan? To waɗannan bala'ai, Allah ya ce ka jira bala'i, ba zai shirye ka ba, sunanka fasiki. Wannan su ne abin da yake jiran wanda ya ƙi aiwatar da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ita soyayyar nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mu so Annabi sallallahu alaihi wasallam irin yadda ya ce mu ji tsoronsa gwargwadon iko, ko ita baya neman ƙasa ƙasa a cikinta. Tsoronsa sai ce mana fattaqullaha mastadatun, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Amma a soyayyar manzo Allah sai ta yi lamba ɗaya nake nema, ba ko lamba biyu ƙasa da yadda ake nema zaka bata da Allah ne. Allah ya lissafa mana abubuwa ƙwaya takwas. Wannan abubuwan ƙwaya takwas duk muna son su. Sai ya ce mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da su. In muka saba shi ne waɗancan abubuwan guda uku za su faru. Aya cikin suratul Tauba, Allah ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdil qaumal fasiqina. Allah ya ce qul, gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in kana aba'ukum, idan iyayenku suka zama, wa abna'ukum da 'ya'yanku, wa ikwanukum da 'yan uwanku, wa azwajukum da matanku, wa ashiratukum da danginku, wa amwalu liqtarabtumuha da dukiya da kuka tsorurce ta, wa tijaratun takshawna kasada da kasuwanci da kuke tsoron tasgwaransa, wa masakinu tardawnaha da gidaje da kuke son su. In kuka yadda waɗannan abubuwa guda takwas suka zamo ahabba ilaikum, su suka fi soyuwa zuwa gare ku, minallahi daga Allah, wa rasulihi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa jihadin fi sabila, jihadi cikin ɗauka addinin Allah. Allah ya ce to fatarabbasu, ku jira.
Ku jira ni. Me zai faru? Sai Allah hatta ya ti Allahu bi amrihi, ya sai Allah ya zo da lamarinsa. A haƙƙin gurin sai a ce wallahu la yahdihim, Allah ba zai shirye su ba, ai an kawo sifar su. Amma sai aka yi wadu'u zahiri mawdi al-mudmari. Wataƙila da an ce wallahu la yahdihim ba za mu san wannan sunan nasu na fasikai ba, amma sai aka ce wallahu la yahdil qaumal fasiqina, Allah baya shirye mutanen da suke fasikai. Kenan wanda ya ji ya fi son ubansa ko ɗansa ko dukiyarsa ko ƴaƴansa ko matansa ko duka waɗannan abubuwan akan manzo Allah sallallahu alaihi, akan soyayya manzo Allah, Allah ya ce fasiki ne. Wani sai ya ce to ai a nan guda takwas ɗin nan ba a faɗi kuma mu fi son annaba akan kanmu ba. A wannan sai ka je suratul Ahzab, a can zaka je ka tadda annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Shi ma wato kai ne kai, amma manzo Allah ya fi ka mallakar ranka. Ranka nasa ne, yana da dama yadda ya ga dama da shi, alayhi salatu wassalam. Saboda haka kaga kenan idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana guri, ka tabbatar kada wani abu mummuna ya same shi face ranka sai ya fita. To shine kai wa Allah daidai. In ba haka ba to zaka shiga cikin bala'i da masifa. An manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙin Tabuka, aka samu wasu sahabbai suka yi takhallufi ba su je ba. Allah ya ta faɗa, ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillahi wala yargabu bi anfusihim an nafsi. Bai kamata ga mutanen Madina da mutanen gefen Madina, mutanen ƙauye da suke gefen Madina su yi jinkiri ga barin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma har su ji sun fi son kansu akan Annabi sallallahu alaihi. Allah ya ce bai kamata a yi haka ba. Sahabbai da sariya ta zo ta gaba, sariya ce ba yaƙi ba ne, duk an ji faɗa, aka tattara waɗanda ba a je ɗin nan ba, aka tattara kuma duk za a tafi sariyan nan ta gaba. To kuwa manzo Allah bai fita ba, nan ma ɗin aka je kowa ba a kuɓuta ba, nan ma Allah yake ta faɗa. Ashe ba yaƙin ne manufa ba. Wa ma kana lil mu'minuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum da'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qawmahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahzaruna. Ne la'allahum yahzaruna ko? Allah ya ce bai kamata mu'minai a fita gaba ɗaya ba, annabi kuma bai fita ba, kuma ku tafi duk gaba ɗaya ri a tafi, ga manzo Allah yana nan. Ashe manufa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. So da haka soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka take. Kuma ya faɗa a hadisi ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina. Imanin ɗayan ku ba zai taɓa cika ba sai ya zamo ya fi so na daga babansa, daga ɗansa, da babansa, da mutane baki ɗaya. Duk wani nau'in soyayya da ake wa wani sai kai wa manzan Allah irin wannan soyayya fiye da wadda kake wanda yake ma. Shine ma'anarta. Irin soyayyar ɗa daidai take da irin soyayyar mahaifi ba ɗaya ba ce. Soyayyar da kake wa mahaifi mahabbatu ta'azimin ce, soyayya ce ta girmamawa. To sai kai wa annabi irin ta kuwa fiye da wadda kake wa mahaifinka. Soyayya da kake wa ɗa mahabbatu shafaqatin ce, soyayya ce haɗe take da tausayi. To sai kai wa manzo Allah wannan soyayya fiye da wadda kake wa ɗanka. Sannan wannan sai ajma'ina, wani zakka yake kawo maka kake son sa saboda wannan zakkar, kaga ai ihsani ne ko? To kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya fiye da wadda kake wannan. Haka duk wani mutum da kake son sa dan wani dalili na kirki da kyautayi, wani dan yana da kyau ko wani dan yana da ibada, wani dan, to duk sai kai wa manzo Allah soyayya irin wannan fiye da kuma wadda kake wa kowa. Wannan shine matsayin soyayya annabi Muhammad a addini, dan kada mutum yayi sako-sako. Shi yasa kaga Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala alaihi salatu llahi thumma salamu fa maliya illa madhhabil hubbi mazhabu. Eh, salati ya tabbata ga manzo Allah dada salamun sa, ni dai Ibrahimu ba ni da wata matafiya sai matafiyar soyayya. Wanda yake so ga mota nan ya zo ya shiga mu tafi, in ba haka ba kuma mu dai matafiyar mu kenan. Shine tambar matafiyar soyayya saboda matsayinta. Menene ake samu an so annabi? Shi almar'u ma man ahabba. Ka ga yan wata daraja sama da wannan, me kuma kake nema? Kana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kuma me ya rage? Ko aljanna bata kai tarayya da manzo Allah daɗi ba, da ta fi manzo zama da manzo Allah daɗi, da Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami da ya roki wani abu ba ya ce as'aluka murafaqataka fil jannati, saboda aljannar Ba aljanna ce manufa ba, Annabi Muhammad yana cikin aljanna sallallahu shine manufa. Kuma kakkazaci in kaga fuskar manzo Allah a aljanna zaka kuma waiguwa kaga wani abu a aljanna da ya kai wannan fuskar. Da haka Shehu ya ce walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama anna nahawal kulli kullu mubassiri. Ai ba dan manzon Allah yana cikin aljanna ba, duk mai ido da kwalli ba zai bege ya shiga cikin aljanna ba. Inda manzon Allah yake zai ce a kai shi nan. Saboda haka soyayya annabi kenan. To bil muqabil, me ake nufi da kiyayyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Allah ya kiyaye mu. Ka san ita wannan kalmar ta yi muni. Maulan mu Shehu Ala Razumi Hausawa, Allah ya kara masa yadda, yana jin nauyin a ce makiyin kuma a faɗi sunan annabi ya biyo bayan wannan, yana jin girman wannan abin. Saboda me? Allah ma bai yi wannan idafar ba a Ƙur'ani. Ma wadda aka rabbuka, bai ce wa maƙalaka ba, sai ya tsaya ya ce wa maƙala iya nan kawai, bai haɗa ba idafan nan. Saboda haka maƙiyin, sai ka ji malaman suna cewa mai ƙiyayya ga janabin, wai duk da a kare sannan a kawo sunan a gaba saboda ladabi. To bala'i ne kawai ya kar mana, sai dai neman luɗufi gurin Allah. Don ita waɗannan masail ɗin in za ka tattauna su, yadda ka ga bakaniki in zai gyara mota sai ya yi tubu-tubu, ya sha wancan baƙin man ya shafe shi, wannan ya shafe shi, wannan ya daga baya je ya wanka. To haka tattauna irin wannan masail ɗin yake, sai ka gama ya ka koma kai ta istighfari kai ma da kake difa'in. Allah ya kiyaye mu. To shi kiyayyan nan kala biyu ce, akwai albugudu sarih, akwai albugudu dimni. Wato akwai kiyayya ƙarara wadda wannan ba ita muke magana ba. Kiyayya ƙarara mutum ya fito ya shi maƙiya annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wannan kaga abu ne wanda yake mustahil a fito a bayyana shi a cikin. To sai albugud ad-dimni. Me kenan? Me albugud ad-dimni? Shine abin da muke faɗa, in ba ta'ammuli kai ba ba za ka gano ba. Na farko misalinsa, ka dinga raunana muƙamin annabi sallallahu alaihi, kana sakwa-sakwa da muƙamin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kiyayya ce wannan, burbushi ne na kiyayya. Wato sakwa-sakwa da sha'anin sunnar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da istihza'i gare ta, wato sanya kokonto a cikin al'amura na darajojin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da kuma tauyaye darajar Ahlul Baiti, ahalin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk alama ce, wannan duka albugud ne ad-dimni. Yawa kiyayya ce wadda take sai an fasa ma zaka gane ina aka dosa. To wannan ta'arifin maudu'in kenan, unwanin ta'arifin sa kenan. To menene alamomi da suke nuna akwai burbushin kiyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan mutanen? Na farko, at-taqlilu min fada'ilin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutanen nan sun yi ƙaurin suna da karantawa a wajen sha'anin falala annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma bil amthilati tattadihu al maqasid, da misalai ne wato manufa take fitowa warware kowa ya gane. Misali, mutanen nan ba sharri muke musu ba, ba za ka taɓa ji mai da'awar sunna ko salafiya ko izalawan ko izalatu ya zo yin salati wa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ko wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, ko kuma ka ji ya ce sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ni dai ban taba ji ba, ban taba ji ba wani ya ce a cikinsu ya ce shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko zai salati ya sa kalmar sayyiduna. In ka tambaya sai ya ce ai ruwa ba ta zo da sayyiduna ba. An fahimta? Eh, ruwayar ba ta zo da sayyiduna ba, mu inda annabi ya tsaya nan za mu tsaya. Kun ji haka ko? Kaman gaske. Yanzu mai san annabi sallallahu alaihi wasallam ga ai wannan haka ne, ai biyayya annabi tunda manzo Allah bai sa kalmar ba. To amma Kuna ji suna cewa wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, ko? A gaya mana ruwayar da manzo Allah ya sa wa sahabi a salati. Amma dai ga malaman mu nan. Aka makalla ko akwai? To ruwaya, to amma kuma suna su sun sa, amma kuma ku sa mana kalmar sayyidina a cikin salati, kun ce annabi bai sa ba, bai sa wa sahabi a salati ba, amma sun sa. An fahimta? To me yasa? Saboda an kamba mu annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma manhajinsu, wannan manhajin da muka ce akwai burbushin kiyayyen manzon Allah, yana faɗa da ambatan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa da wannan. Wannan alamar ƙi ce. Inda sun tsaya akan manhajin, suka ce manhajinmu mu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya nan muke tsaya, to ba za mu taba ji za su yi salati sun saka sahabbai a ciki ba, tunda ba a taba jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sigogin salati ya sa sahabbai ba. To da sun yi haka sai mu ce eh to haka ne, nan mun yadda kun tsaya inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Amma nan kun ki ku sa kalmar sayyidina, tare da manzo Allah ya gaya wa kansa cewa ana sayyidu waladi adama wala fakara. Ya faɗi kalmar ba kirkirarriya bace, ya faɗa wa kansa shi shugaba ne, amma ba za su saka ta ba, amma kuma sun saka sahabbai. An ji ɗaya? Na biyu shine wato matsalar da Ibnu Taymiyyah ya tattauna ta, shine haramta niƙar gari zuwa ziyara annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wadda Al-Hafiz Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari ya ce wahiya min absha'il masailil manqulati an Ibn Taymiyyah. Yace duk a mas'alolin da aka naƙalto daga Ibn Taymiyyah babu mas'ala mafi ɗoyi kamar wannan. Ya maimaita, akwai wani littafinsa Al-Akhna'iyya ko? A ciki yana faɗa cewar wanda ya ce ya tashi takanas daga nan Kano ya tafi Madina ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ko ƙasar ba ta halatta yayi ba. Kun san ma'anar maganar? Da shi da wanda ya tafiya wani gari shan giya duk ɗaya suke a gun Ibn Taymiyyah a wannan matsalar. Ya maimaita, ya nanata, ya faɗa a fatawa, ya faɗa a wancan littafin. Kuma ba wani dalili, ba aya, ba hadisi, kwata-kwata sai molanka kawai. Amma kuwa mutanen nan duk suka bi shi akai. Har yau in an je hajji sai ka ji wani tsinanne yana cewa to za ka iya yin hajjin ka baka je ka ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kaza kaza, ba dole ba ne, waye da waye da waye. Ba aya ba hadisi. Hadisin da ya ɗauko hadisi yana maganar gabas, shi kuma yana maganar yamma. Hadisin la tushaddu rihal illa ila thalathati masajida. Wannan hadisin ba a niƙar gari sai zuwa masallatai guda uku. Shi ya ɗauko ya ce wai a ciki ya gano ma ba za a je ziyara annabi sallallahu alaihi wasallam. Kwata kwata manzo Allah ba hadi ba wanda ya taba kashi a babu makabarta ma, amma a ce a harkar makabarta ko wani waye ba za ka ga an kawo shi a nan ba, saboda kwata kwata ba wannan zancen ake yi ba. Sai kuma ya raba wa Maliku dan rashin adalci. Wai Maliku wannan shine abin da yake mazhabin Imam Malik. Alhafiz ya ce a'a, muhaqqiqai sun ba da amsa a cikin almajiran Imam Maliku cewar shi Imam Maliku karihal lafza adaban la asala ziyarati. Lafazin ka ce kabarin shugaba wannan yake Imam Malik yake shi ne baya so ka ce zurutu kabara, a'a ba daɗi kabarar, an fahimta. Shi yasa kake jin magabatan namu sai su ce raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadar kabarin shi Imam Maliku ya faɗa ka ce kabarin kaza, a'a ka rauda dai, an fahimta, ka faɗi wani suna wanda a cikinsa akwai ish'ari da girmamawa da mutuntawa. Yace kuma sannan shi mustasna a cikin hadisin ai mahzufi ne, la tushaddu rihal illa ila thalathati masajida. To mustasna mahzufi ne, an shafe mustasna ko?
To menene za a kaddara? Shi fa Ibnu Taymiyya shi da molan kansa ya kaddara wannan haka kawai, ba wani sahabi, ba wani magabaci, shi kawai ya kaddara wannan. Mustasna mahzufi ne. To idan aka kaddara cewar amine la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, in aka ce amine maganar, to ba za a yi tafiya kowace iri ba kenan sai waɗannan masallatan. In dai niƙar gari ne, ba inda za ka tafiya kasuwanci, tafiya neman ilimi, tafiya neman kaza, tafiya ba za ka, in ka ce amini to ba inda za. To in ba haka ba sai dai ka keɓance. To in za ka keɓance, to ai sai a ƙaddara abin da ya fi dacewa da sayyaƙin hadisin. Me za a ƙaddara? Sai aka samu wata riwayar wadda za ta zamo istisna'in ma ya zamo muttasili. Sai ita ce ruwayar Shahr bin Haushab. Duk da mutanen nan da ke an faɗi wannan za a kada Ibnu Taymiyya, sai da suka dara kan shi Shahr bin Haushab ɗin kaza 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 waye da waye, sai an raunata riwayar cewar ba za a niƙa gari zuwa wani masallaci ba sai waɗannan masallatan guda uku. Ba shi kenan ba, istisna, wato istisna ya zama muttasili, mustasna ya zama daga jinsin mustasna minu ko lafiya lau, saboda wancan hadisin na shi Shahr bin Haushab. Amma mutanen nan suka dage cewar ba za a je a ziyarci annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma har yau duk wannan bitar da ake yi ta hajji, aka samu dama sai a dinga gaya wa alhazai cewar shi baya cikin rukunan hajji, baya cikin kaza kaza, baya cikin. Shi yasa ka ji walan mushu Ibrahim yana cewa huwal hibbu Ibrahima qad jaa za'iran li ahmada khairin nasi man kana shakira, fa man kana yanhu lil madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu ahmada za'ira. Yace ga masoyin nan ya zo, shine Ibrahima. Qad jaa ya zo za'iran li ahmada, ziyara annabi Muhammad ya zo, wanda ya kasance mai godiya ga Allah, wanda di ya zo Madina ziyarar wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ni Ibrahimu ina shelantawa duniya gun annabi Muhammadu na zo. Sai lahul masjidul a'la fadaha mushiduhu wa aqda'ahu rawdal jinani mujawira. To masallacin nawaye ne? Cirewa masallacin idafa sunan annabi ya zama ɗaya da kowane masallaci, kamar namu na nan da muke zaune. Kana cirewa, shi yasa ka ji da zai magana ya ce wa masjidi haza, saboda masallacin da shi ya samu ɗaukaka. Wannan mas'alar ‘yan uwa, hatta shahida shahidun min ahliha, ɗan cikinsu akan wannan mas'alar sai da ya ce wallahi shaiɗan zai haɗa ku faɗa da annabi. Shine Ahmad Bamba ya ce za ka tafi ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana hanya shaiɗan zai dinga ce maka, zuciyarka za ta ce maka ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka. Shedan yana gaya maka a zuciyarka yana ce a kai ziyarar masallaci zaka kai ba. Yace wallahi shedan zai hada ku fada da annabi. Shahida shahidun min ahliha. Wannan mas'alar ziyarar tana daga ciki. Mas'ala ta uku, a da'anu fi nasabihi sharifi, wato taba nasaba madaukakiya, al'abawanil karimani, sayyidina Abdullahi da Sayyida Amina. Mafi girman abin da zai tabbatar maka da ƙiyayyar wannan manhajin da annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam babu kamar wannan mas'alar. Kuma yanzu dalilan suka ƙara fitowa fili. A nan za mu ba da misalai guda biyu. Misali na farko, akwai wani shine shugaban ko menene na ƙungiyar, tsinuwa Allah ta tabbata gare shi, littafi yayi yadda ka ji Suyuɗi yayi littafi Tamamul Minna ko fi anna menene abawain Nabi sallallahu alaihi wasallam fil janna ko, ya ce sikar baiwa wadda take tabbatar da Sayyidina Abdullahi da Sayyida Amina ɗan aljanna ne. To shi kuma haka ya akasa sunan, shi kuma ka ya ce ya kuma raba da ya littafin sai ya ce kyauta zai raba shi, so yake ne ya gamsar da musulmi su yadda da haka.
Ya kai waɗannan tsarkaka a tunaninsa, a san da'awarsa, ya kai su inda Fir'auna yake, shine abin da yake so. Babu ƙadiyya mafi nuna ƙiyayyar waɗannan mutanen ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kamar wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, a baya a nan gabas haka wani jaki ne, Allah ya ishe mana kaidinsa. Ɗan ƙungiyarsu in zai yi muƙaddima sai ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babba ɗan babba. Wannan jaki sai yake wa ɗan uwan nasu raddi, wai sai dai a ce babba amma ba za a ce ɗan babba ba. Ya fito ya dinga haushi akan wannan matsalar. ‘Yan uwa, wannan fa kafirai ne fa, ba
Ai shi ma babban bai yadda ba, ba wai babba dan ba habba.
matsalar. ‘Yan uwa, bari ku ji ita wannan babba ɗan babba ɗin. Kafirai sun gaya manzo Allah ita a gabansa alaihi salatu wasalam, suka gaya masa kuma yayi ikirarin su akai. Akhun karimun Ibnu akin karimin, babba ɗan babba, haka suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har kafirai sun fi waɗannan mutanen. Shi yasa malamin malam a Quraishawa ne wanda ba su musulunta ba suke gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akhun karimun Ibnu akin karimin. Amma wannan mutumin ya zo ya ce ba za a faɗa manzo Allah haka ba. Wai kuma wai mai sallah ne wannan. Allah da da'awar tauhidi. ‘Yan uwa, wato abin da suke kafa hujja da shi abu guda biyu ne: hadisin inna abi da hadisin ista'azantu rabbi. Waɗannan hadisan guda biyu. Inna abi, sai aka ce, malamai suka ce wannan hadisin in ana maganar cewa ka a buɗe ƙofar ƙaryata hadisai kaza kaza kaza, akwai yadda za a zaunar da su lami lafiya, ba a buɗe ƙofar taɓa hadisai ba, ko ba a taɓa janabin annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan inna abi ɗin nan sai a ce Abu Lahab, shikenan. Abu Lahab dama Qur'ani ya ce dan wuta ne. Tabbace da Abi Lahabin wata ma agana anhu malu wa ma kasab sayasla naran zata lahab. Shikenan, lami lafiya, Abu Lahab dan wuta ne dama. Nan shi manzo Allah yake faɗa, in kana damuwa an ce makusancinka dan wuta ne, ni ma a cikin makusanta na akwai dan wuta, shine Abu Lahab. Kuma wannan ba tawili ne ba'idi ba, domin Qur'ani yana amfani da kalmar abu akan dan uwan mahaifi. An kuntum shuhada in hadara Yaqub al-maut id qala li bani ma ta'budu min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha aba'i wahidan wa nahnu lahu muslimuna. Su kuma kaga Annabi Isma'ilu ba babansu ba ne, ko Annabi Ishaqu kai ba babansu ba ne, babansu Annabi Yaqub. Wane ne yake magana? Yawwa, shi Annabi Yaqubu ne yake faɗa ko? To Ishaq ba babansu ba ne ko? Amma an ce wa ilaha aba'ika, Ibrahima kakansu, Isma'ila wa Ishaqa. To Annabi Isma'il ne ba babansu ba ko? Dan uwan mahaifinsu ne. Da haka gashi an sa shi a cikin abu. Saboda haka Qur'ani yayi abu har malamin su nan wanda aka ce ya fi kowa iya tafsiri har ca yake alhamdulillah Qur'ani bai taba faɗan abu da ma'anar dan uwan mahaifi ba, kuma mahaddacin Qur'ani ne. Sai aka tafi waccan ta cikin suratul aw buyutu ɗin nan, abaikum aw buyutu a amamikum, aka ce gashi nan an bambanta aw buyutu aba kada ma ya haddace Qur'ani. Aka ja ayar aka yi kabbara, wai alhamdulillah yake yi, wai ya ji daɗi an rabo wa nasabar manzo Allah wani abu wanda yake gani yana gode wa Allah. Wannan soyayya ce koki? Wancan hadisin na ista'azantu rabbi, aka ce ai abin da ake nufi in za a bar hadisin lami lafiya, kamar ana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewar ai ba sai ka nema wa Nana Amina gafara ba, ko ai ba sai an nema mata gafara ba, ai ita tsarkakakkiya ce, a ban tsarkakkiya ba abin da ta yi. Yasa da ya ce zan nema mata gafara, aka ce ba sai ka nema mata ba. Abin da ya karfafi ita wannan fassarar shine tsayawa ziyarar da aka bari ya ziyarce ta bayan Allah ya hana shi tsayawa kan kabarin kafirai.
Wala taqum ala qabri. Amma ita kuma wa Hassanu da ya ce na ya ce ya zo ya nemi izinin sa, ya Rasulullah, zan yi hija'in mushrikai, ai min izini. Manzo Allah ya ce fa kaifa bi nasabi, yaya za ka yi da dangi na? Sai ce la asullannaka minhum kama tusallu sha'aratu min al-ajini, zan tsame ka daga cikin su ya Rasulullah, ba za ka fito ba yadda ake tsama gashi cikin kullu. Hassan ibn Sabit ya je yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya zo zai taba Abu Sufyan bin al-Haris, dan uwan Annabi ne, ƴaƴan baffa suke da Abu Sufyan bin al-Haris bin Abdul Muttalib ko, da ya zo zai taba shi a baitin sai ya ce wa inna sinamal majdi min ali Hashim banu bintu. Da ya tashi sai ya jinjina ga dangin Annabi Muhammadu, sai ya zagi dangin uwarsa. A baiti ƙwaya ɗaya Hassan ibn Sabit ya ce kaga ƙololuwar daraja ta ƙare a dangin Banu Hashim. Kaga ya yabi dangin Annabi Muhammadu wanda shi ma Abu Sufyan yana ciki. Sai ya ce amma wulaƙanci da ƙasƙanci da rashin daraja to ya tabbata a Banu Bintu Makhzumin, domin ubanta bawa ne. Ya ce ya taɓa ɓangaren babarsa. Manzo Allah musu raddi ya waraka ya warakar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bawa nasabarsa kariya. To wannan babu dalili mafi girma wannan. To abubuwa guda tara na faɗa, kuma an ce lokaci yayi, na faɗi guda uku. Saboda haka zan yi sardunsu cikin minti ɗaya, in yi sardunsu in faɗa. Wato na huɗu, hana tawassuli. Hana tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyar, tauye darajar Ahlul Baiti. Muna da misalai da audio. Shi wancan mutsiyacin da ya ce zai littafi ya raba, ya zagi Sayyidina Ali nassa, ba wai zagi irin na ɓoye ko na abun nan ba, a'a, nassan ya nassanta ya zagi Sayyidina Ali. Sannan na shida, musun su sanin gaibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma sun yadda Ibnu Taymiyya ya san gaibu. Musun su sanin gaibin manzon Allah, amma sun yadda Ibnu Taymiyya ya san gaibu. Yana ba da labarin, ya ce a yaƙin da aka yi na Tata, yadda ka ga ruwan sama haka Ibnu Taymiyya dinga ba da labarin gaibu, yadda ka ga saukar ruwan sama. Amma yau ka zo ka ce wa Wahabi manzo Allah ya san gaibu, ji zai yi kamar duniya za ta tsage. Sannan na bakwai shine duk abin da ku lura, duk wata matsala da aka zo aka samu saɓani tsakanin sahabbai, wanda ɗaya ta fi bayyana darajar annabi suke ɗauka. An lura? Misali, annabi ya ga Allah, annabi bai ga Allah ba, to bai ga Allah ba suke ɗauka. Wallahi tallahi ita suke ɗauka, wallahi ba su ɗau waccan ba. Sahabbai ne guda biyu, da Nana Aisha da Sayyidina Abdullahi dan Abbas. Ita Nana Aisha ta ce annabi bai ga Allah ba, shi kuma Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce annabi ya ga Allah. Dukkan wahabiya suna gurin annabi bai ga Allah ba, saboda ai ba in aka ce ya ga Allah ai an ba shi daraja. An lura? Sannan na takwas, gabatar da maganganun malamansu akan na annabi. Wallahi in dai fahimta ta Ibnu Taymiyya ce, to ko za ka sauke musu Attaura da Injila da Zabura da Alƙur'an, billahi allazi ba su dawo ba. Wannan akwai misalai wanda yake so ya koma al'awasu. Sannan na tara, ka ce da ɗan izala annabi Allah ya fara samarwa. Alƙalami, alƙalami ne. To alƙalami ne zai rubuta ka ɗan wuta. An fahimta? Shine alƙalami, alƙalami. Abinda suke kalla manzon Allah daga haihuwa zuwa wafati shekara 63, iyakarta kenan abunsu. Mu ko shehu yana gaya mana ta ɗauwara fil adwari, Fi kulli haikalin wa hatta badalin nasi karman muqaddasa wa ja'a bi amrillahi yad'u mubashiran. Ko magana da shi a Taura baya nan a lokacin Annabi Musa fa, tazarar manzo Allah da Annabi Musa shekara nawa ne? Ya bi shekara 1000 na dan dai Annabi Isa shekara 600 ne ko? To kaga ko Annabi Musa zai ya bi shekara 1000. To amma a Taura muka ji Allah yana kirawo annabi, yana ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan. Nan sai ka zaci da Annabi Musa ake, wa mubashiran wa nazira. To amma ana cewa wa hirzan lil ummiyina, to wannan ba Annabi Musa ba ne, Annabi Muhammad ne. Anta abdi, anta fa kida ba Allah yake da annabi cikin Attaura, ka ce kuma baya nan. Sannan kuma wancan taron da aka yi na annabawa aka rantsar da su, yaya? Talafa mata na kada bina iktalafa. Ibnu Kasir a waccan ayar wa iz akazallahu mithaqan da me ya ce? Yace wannan fasarar da Sayyidina Ali cewa ma ba'athallahu min nabiyyin Adama faman ba'dahu illa akaza alaihi al-ahada fi Muhammadin la in bu isa wa huwa hayyun la yu'minanna bihi wa la yansuranna. Duk wani annabi sai da aka rantsar da shi. Sannan kuma hanyar da za a bi a kuɓuta daga wannan shine to amma tunda mun rubuta a takarda, insha Allah tabaraka wa ta'ala in malamai sun kawwama. Ina neman afuwa na ɗan zarta lokaci da nai. Wassalamu alaikum.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, Allah ya saka mana alkhairi. Ba daban wannan lakca ba an mata lokaci da Malam Abbas kamar yadda da magabata gaske a gidan Alhaji Ubadin an sha kwana in shi wasan din yanzu da ya ɗauko wata matsala, wallahi kwana ake yi. Kuma wanda shi Tijjani da ya yi a wata shekara da ya zo kwana aka yi kawai, da an ga cewa fa'idoji za a fa'idanta, kawai haƙura ake da komai, kawai a ta shiga. Amma Malam Abbas ana bin sa bashi, kuma insha Allah zai gabatar da wannan ragowar gurguje shi ma babu lokaci, minti 10 muke so a yi akan
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره وبركاته. الحمد لله. Ai Malam Abbas ya riga ya gama magana, kuma alhamdulillah duk abin da ake ba dan larura ba ta yanayi, ai bai kamata a ce wai kamata mu ne za mu zo irina ne zai zo ice wani abu a irin nan gurin. Ga su malam maɗatai su sho mai jama'a suna zaune irin mutane gama gari ba. Annabin da Allah ya fifita shi akan duk wani abin halitta Gano haka, ayar da Shehu Abbas yanzu ya faɗa, Allah sai da ya jero mana abubuwa ƙwaya takwas. A kai na ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam irin yadda ake so, amma a zuciyarka ga ɗan wani abu kana jin ƙaunar ta ɗara ƙaunar da kake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ranar lahira a rayin fasikai zaka tashi, dan cewa ahabba ilaikum min sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti. To wannan shine dalilin da yasa a hadisin Abu Dawud da Imamu Tirmizi, wanda dukkaninsu ta kan Abdullahi dan Mas'ud, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, inna awwala ma dakala naqasu ala bani Isra'ila kana ar-rajulu yalqa ar-rajula fa yaqulu ya fa'aluhu labi'sa ma kanu ya'maluna, summa qala kalla wallahi la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhauna 'anil munkari wa la tadar wa la. To sannan inda zaka gano abun babba ne, ya fice duk inda ake zato. Duk annabin da Allah yake aikowa, duk annabin da Allah ya aiko sai da ya masa iyaka. Wani annabin aimar iyakar kabila, wani annabin ai masa iyakar ba a yi ba. Amma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya zo zai magana akan annabtarsa, sai da ya ba da kujera guda bakwai. Wato shi annabin annaba ne baki ɗaya, sannan na ƙarshe shi annabin halitta ne baki ɗaya. Ƙabilarsa ne, don ya ce wa anzir ashira takal aqrabina, ashe annabin alƙabilarsa ne. Sannan na biyu shi annabin wato Larabawa ne, dan ya ce litin zura qauman ma unzirakum bihi wa man balag. Sannan na shida shi annabin annabawa ne, dan ya ce. Sannan na bakwai shi annabin duk wanda ba Allah ba ne to shi annabinsa ne. In ka ce annabi Musa, menene saƙon annabi Musa? A Taura. Menene mu'jizar annabi banda wannan annabi? Da annabi dan kallo ne a cikin sakonsa, amma shi wannan annabin shi aka ba wa wuka da nama, aka ce ga sako, kai dan sako ne, amma yanda ka ga yayi kuma ka yi. Wataƙil wani zai ce ka ji su, ce eh ka ji su mana. Ai duk wanda bai gane haka ba ma dabba ne. Kaulaha ya faɗa, alaihi salatullahi summa salamuhu likai la ya ishil abdu aishal baha'im. Ba na so Allah ne yi rayuwar dabbobi ne, shi yasa nake tanarka salati a diwani, saboda yanzu ka zama dabba. Bari na ba da misali. Allah maɗaukakin sarki yana cewa innal ladzina tawaffatuhumul mala'ikatu zalimi kunna mustada'afina fil ard qalu alam taku ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha. Sai ya ce dan Allah me ƙarshen aya? Ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Sai Allah ya ce duk wanda kaga da aka yi hijira aka tafi Madina suka ƙi, to duk da mala'iku suka zo ɗaukar ransu za su karɓi ransu ne suna masu zaluntar kansu. Me hukuncinsa? Me hukuncinsa? Ɗan wuta ne. A bisa me? Nassin Ƙur'ani. To yanda za ka san annabin shine mai wuƙa da na. Duk wanda ya ɗaura niyyar haji to ga abubuwa uku ya kiyaye kar yayi. Fala rafasa, kai yayi kwarkwasa. Bai kwarkwasa ba, bai fasikanci ba, to ya dawo kamar yadda wahabarsa ta haife shi. Sai aka ce to ai ayar da Allah aya nawa? To amma dai ina ganin mu gode Allah.
Masallaci. Ta shigo haka sai ya ɗan raka ta, sai wasu matasa guda biyu suka taho, suna tahowa sai suka gan shi, sai shaidan yana yawo a cikin ɗan adam irin yadda jini yake yawo. Tsoro nake kar ya gilma muku wani abu sai ku halaka, saboda shi kana da abin yake karewa, amma banda janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya saki ya shiga wannan janibin, har jikansa sai bala'in ya taba shi. Isa yake cewa nuna mun lokaci yayi, to ai dama abin ne kuma da yawa, wai mutuwa ta je kasuwa. To ina ganin ya ban ɗaki ya ce wannan duk guri ɗaya za mu yi. Assalamu alaikum.
Subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfani da abin da muka da guje saboda lokaci kuma da nisa, wasu suna daga nesa. Balance Hotel, wani Aliji ta Event Center, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق musu da alkhairi. Sheikh Malam Abbas Sadauki iyakar abin da yayi, to duk abin da muka alƙawarta. Sannan saboda abin da ya mai kaikayi ne, dan uwa da ya sauka Sheikh Malam Sa'id mai sosa rai, ni kaina ina tsan wato taka tsantsan mutuka ka ce musulmi baya son manzon Allah ne shi, sai ya koma canja wani sunan don a canza kala, amma kawai izala. Amma abin arziki ne tun munnan mutanen tasarrufinsu, abin da suke a aikatawa shine yake nuna lallai akwai wani burbushi ko akwai, ka duba da kyau za ka fahimta lallai akwai wannan asalin salafiya da waye duk ƙarya ne. Salafancin da sunnancin da waye mutum ɗaya ake nufi, Ibnu Taymiyya kawai shine sunnar, shine salafancin, shine duk in aka je aka dawo kawai makarantarsa ake nufi. Rubutunsa a cike yake da su'ul adabi na ƙin faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misalai a gurguje. Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah amrun fa'itun ne lan ya'ud, abu ne an yi an gama, ba shi da wani amfani. Ya faɗi haka da bakinsa, aina nan a rubuce. Ya ce wannan kawai za ta rashin lafiya ne saboda mai la'anna ta hazanu ala amrin fa'itin lan ya'ud. Ibn Taymiyyah ne ya faɗi wannan. Manzon Allah fa su yanzu ba za su yadda ce almajirinsa Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Hidayatul Hayara fi Radd ala al-Yahud wan Nasara shine ya ce manzon Allah yana ƙoƙarin yayi mu da na Annabi Isa, shi annabi yana da ilimi ko bai da ilimi kafin a fara wahayi. A nan yake cewa a cikin sanaja akwai wanda yake sukan wai shau ya fassara laminal gafilina da wata fassara mara kyau, to ya ji fassara mai muni. Wa Muhammadun lam yakun ya'lamu qabla al-wahyi shay'an albattata, haka ya faɗa da lafazinsa. Mu Muhammadun waye mai wannan suna? Yace to lam yakun ya'lamu qabla al-wahyi, kafin wahayi ya zo masa babu abin da ya sani. Yace albattata kwata kwata. Na san dai duk fakihi ya san aka ce mutum in ya ce matarsa na suke ki albattata, ai ba ranar kome ko saki ne na baki ɗaya an gama. To haka ya ce manzon Allah ba abin da manzo ya sani kafin wahayi albattata. Me ya hujja? Al-qasas ma awhayna ilayka hadha al-qur'ana wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin. A sannan kuma hujja ta biyu, ma kunta tadri mal kitabu wal iman. Saboda kafin wahayi manzon Allah la ya'rifu shay'an qabl albat da a wajen raddi wannan abin da wa iza khasama fajar Ibnu Taymiyyah kenan. Duk ƙaryar duniya siyasa maka ita in baya san ka. Rubutunsa ne kuma ya nuna haka. Yake cewa a manzo sallallahu alaihi wasallam so ya haram. Sai ya ƙara gaba sai ce idza kana Muhammadu, ai ga annabi Muhammad shi kansa ai bai san la ya mai yuzu bainal munafiqina bi shi kansa inda aka san raini ne shi kuma fa gashi malama sai ga ɗalibin sa ya ce shi ba ma munafikai ba, shi halal mahfuz yana gano ba ɗalibin duba yake wallahi, amma ƙarya yake wallahi bai san zuciyar mutane ba. Saboda abin da sa ne rantsuwa su ma ba su yadda annabi Muhammad malam ka gaya mana wani Kai Ibn Taymiyyah tafiyar ka wani ne? Ka gaya mana malami mu'tabari a rubutu. Wani ya tambaye shi a wani gidan TV, aka ramaka Allah muna tambaya menene yasa wannan bagwaran kawai amsa sawai. To ka je ka tashi wani daga kabarin sa ka ce ya baka dalili, ya faɗi sunan Annabi Muhammad. Wallahi haka aka kowa ya gani. Ka je ka tashi wani daga kabarin sa ka ce ya faɗa ka me yasa. Dan Allah wannan ganin girma ne ko iskanci da raini? Kuma Allah ya ce ai in an taɓa ka ko ka ce ne haƙuri ba zan ba. Haka Allah ya ce ko? In tastaghfir lahum 70 marata, in da kai aka taɓa ko ka sa baki wallahi ba zan iya haƙura ba. Ka san ku inda ka baka cire wa manzon Allah wannan rigar ta mufadala ka mai da shi basharan sawiyan ba, to manhajin izala ba zai tafi ba. Saboda musulmi suke kallon ku. Duk musulmi yana ganin girman manzon Allah banda ku. Dalili kuma wannan misalan da muka faɗa, idan kuma kun ce ba ku yadda ba, muna da irin su wallahi sun fi 100 wayan uttum udna. Ku ce ba ku yadda ba za mu kawo muku tili.
Za a gane cewa su waye suke da matasa gwaraza a cikin tafiyarsu wanda suke yin abinsu a kan basira a kan karatu. Wallahi da a izala akwai rabin rabin Malam Abbas ko Malam Shehu mai jama'a ko Malam Sa'id da muka sai kun yi mamaki. Da an san su. To amma me da abu ita ƙarya daman sai ta sha kwalliya. To Allah ya saka da alkhairi. Saboda lokaci a gurguje abu na ƙarshe wanda shine na biyun ƙarshe da sai addu'a, za mu saurari bayanin godiya daga gurin babban alƙali, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda shine mai masaukin baƙi na wannan gabatar da wannan lakca da muka gabatar. Alƙali Malam Abba, Allah ya saka muku da alkhairi. A gurinsa za mu ji bayani na godiya da wayannan malaman da suka gabatar da wannan lakcar da kuma 'yan uwa da suka halatta na kusa da na nesa da wanda kuma suke jin mu a cikin kafafen sadarwa. Akramakallahu, bismillah.
Duka wa'inda Allah ya kaddara mana haɗuwa a wannan daidani a wannan yammaci, kowa bismihi wa ainihi wal khatimul muhammadi ma'lum. Duk wannan tafiya da muke yi, alhamdulillah, muna yana da nasa manhajin fardi wanda ya dora mu a kansa, wanda alhamdulillah cewa kan yi godiya. To zan za mu karanta Fatiha, to wajibi ne sai mun hada da bismillah a sallah ko ba a sallah ba. To amma galibi Allah ya nema wannan manhajin ya ƙaurace mana, ko ba don komai ba. Ma natarukul basmala haddasani Ali ibn Abi Talib billahi al-azimi wa qala Ali billahi al-azimi haddasani man qara'a Bismillahir rahmanir rahim muttasilatan bi fatihatil kitabi marrat. Aka sharrafa wannan yanki namu, aka kuma isar da wannan saƙon wanda yake mai motsa zuciya ne sosai. Tijjani, Allah ya bar mu da Shehu Ibrahim, Allah ya bar mu akan wannan gwadabe, Allah ya bar mu da imaninmu. Saboda haka yan uwa, ba abin da za mu ce sai ta rantsuwa, ƙarshen rantsuwa ta ce tana rantsuwa da kabarin mahaifinta, wato ƙarshen irin wannan ya faɗa duk wanda ya danganci annabi suna ƙinsa. Ka musul alkhairi, Allah ya nuna mana kuma gobe za a yi hatama, ita ce khitamuhu.
Wannan zawiya Allah ka karfafe ta, Allah ka ɗaukake ta. Nasira anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Subhana rabbika rabbil.